Masu kallon mu, assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa. Shirinmu na yau zai magana akan dollar cost averaging. Wani strategy ne da ake amfani da shi wajen trading na cryptocurrency. To kusan idan ka kalli wannan kasuwar ta duk wata kasuwa ta saka jari, misali idan muka ɗauki ta crypto tun da kusan akan ta muke, ta wata irin fuskar za mu ga akwai damammakin yin investing ta hanyoyi kamar haka. Hanyoyin kuwa guda biyu ne. Shine na farko, shiga kasuwa akan lokacin da ya dace, ko kuma na biyun shine ka shiga kasuwa ba tare da ka yi la'akari da lokaci ba ta hanyar wato amfani da dollar cost averaging. A shirye-shiryen da suka gabata mun koyi yadda za ka yi analysis na technical, sannan kuma mun ma koyar da fundamental analysis, wanda duk suna kan gwadabi na amfani da lokaci ne wajen saka jarinka domin ka fitar da riba a harkar kasuwancinka na crypto. Ga mai buƙatar waɗannan shirye-shiryen da muka gabatar a baya, zai iya duba bidiyoyin da muka yi a baya da kuma description ɗin wannan bidiyon. To a yau za mu mai da hankali ne akan DCA, wanda aka fi sani da dollar cost averaging, wanda ya ta'allaka akan kamar trading, long term trading. To za mu fara ne da sanin menene shi DCA, wato dollar cost averaging, wani irin strategy ne shi DCA. Dollar cost averaging strategy ne da ake amfani da shi kusan wanda za ka yi amfani da adadin kuɗi ɗaya na tsawon lokaci wanda za ka dinga investing a crypto. Amma me abin da ake magana shine zai kasance a misali idan kai investing na kamar ƙwandala ƙwandala, one one naira, to wannan ƙwandala ƙwandala ita za ka ta investing har na wani tsawon lokaci mai yawa. Ma'ana kuwa, a misali za ka iya ɗaukan kamar wata ɗaya ka ce duk wata zan yi investing ɗin ƙwandala ɗaya akan wata token daban. Maybe mu ɗauki kamar Shiba Inu, za ka iya cewa yau zan yi dedicated ɗin wata one one dollar, $1, kullum zan sa wa Shiba $1, kullum zan sa mata $1 har zuwa tsawon wata kaza. Sai ka ga daga nan nawa kuɗinka zai kai. To yanzu za mu yi la'akari da wani ɗan chart haka, domin shi dollar cost averaging yana magana akan kamar yadda kuke ganin wannan chart ɗin, ga buy nan. A misali mu ɗauki nan wata ɗaya ne, a misali wata ɗaya, wata na biyu, wata na uku, wata na huɗu, wata na biyar, wata na shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. A misali sai kake so ka yi kamar ka sai Shiba Inu na tsawon wata 12, ma'ana shekara ɗaya. To ka san sanda za ka siya, da yake kasuwar ko da yaushe farashi yana tashi, ya tashi ya sauka, ya tashi ya sauka, to zai kasance a misali za ka iya cewa duk 30 ga wata, duk ƙarshen wata kenan, sanda aka yi min albashi zan sa dala ɗaya a wannan coin ɗin. To ka ga a watan farko da za ka siya sai ka siya, wata na biyu da za ka siya a daidai wannan sanda aka yi min albashi sai ka ga a'a, wannan farashin fa ya sauka ƙasa. To amma me wannan farashin da ya sauka ƙasa ba shi zai hana ka siya ba, za ka je ka siya ne. Ka gani da ka siya akan farashi ɗan sama, lokacin da ka siya maybe idan da za a baka coin kaza ne, a misali tunda already farashin ta yana tsada ne a lokacin, za a baka kamar Shiba guda ɗaya a misali akan dala ɗaya. To fa sanda za ka zo ka siya kamar a ƙasa, sanda za ka siya sanda farashin ta ya sauko, farashi ya sauko, of course wannan wanda ka siya a watan farko farashin ta ya sauko, amma yanzu kana da daman ka siya fiye da adadin wanda ka siya a wani a farashin mai sauƙi. Wato kuma za ka siya ne a baka adadi, a misali yanzu za a iya baka kamar Shiba ƙwaya biyu akasin da da za a baka guda ɗaya. Kaga kenan quantity ɗin ya ƙaru duk da kuma darajar ta ragu. To haka zaka ta siya, haka zaka ta siya, haka zaka ta siya. Sannan kuma idan ma tashi ta yi, ba ruwanka da tashi, shi ma dai wannan amount ɗin da ka sa duk ƙarshen wata zaka je ka ta siya. To wannan kusan yana amfani da ne da wani tsari wanda muke amfani da shi a kasuwancinmu kamar na yau da kullum. Idan ka je kasuwa siyan kaya haka, kusan idan ka je kasuwa sai ka samu kamar kaya suna sauƙi a haka.
To idan ka samu kaya suna sauƙi, za ka yi ƙoƙari ne ka kwashi da yawa saboda sauƙin, ko kuma in ce arhan da kaya suke yi. Sannan kuma idan har ka je ka samu kaya suna tsada, za ka kwashi kaɗan ne. To kusan wannan shine tsari na dollar cost averaging. Sai dai kuma kamar yanda muka san normal trading ɗinmu yake, kusan muna opposing ne, ko kuma ina yawancin mu zaka ga emotion yana shiga harkar kasuwar mu, ya kasance muna trading ne akasin kamar yanda shi dollar cost averaging yake. Zaka ga wani zai siya da tsada, amma sanda kasuwa ta shiga dip, a lokacin shi kuma zai ƙoƙari ya siyar. Kaga kenan ya siya da tsada kuma ya siyar da arha, kaga kenan faɗuwa kenan. To wannan dollar cost averaging ɗin yana da muhimmanci sosai, saboda ɗaya daga cikin dalilinsa shine yana ɗauke mana kamar burden, ko kuma in ce takura na kamar emotions namu na 'yan adam. To wani zai ce, anya ko wannan DCA ɗin, wato dollar cost averaging, yana aiki kamar yadda ake faɗa? To zan iya amsawa da tambayar ta hanyar kamar yin wani ɗan ƙaramin lissafi, amma kafin nan bari mu ɗan ziyarci amfanin shi wannan dollar cost averaging ɗin. Akwai amfanuwa da dama da dollar cost averaging ɗin yake badawa. Na farko shine kamar yadda muka magana a baya, wato emotion. To kusan abubuwan da suke kasancewa shine kusan the best time da ya kamata kai investing kusan yana iya kasancewa shine kamar lokaci mafi fargaba, saboda sanda kasuwa ta yi dip, za ka yi tunanin maybe kasuwa za ta yi crashing na har abada ne, musamman ma idan coin ɗin da kake zuwa kana siya ba kamar sananniyar coin bace sosai. To kusan wannan zai iya yiwuwa kuma idan har suna da project mai kyau, zai iya kasancewa wannan shine lokacin da ya cancanta kamar ka shiga kasuwar. To idan har za ka yi amfani da wannan tsarin kamar dollar cost averaging, zai kamar kauda maka da wannan fargabar da kake da shi, wato emotion kenan. To banda wannan kamar advantage na dollar cost averaging, amfani na gaba da yake da shi shine yana taimaka ma ya kasance kuɗinka ba su zauna a kamar account ɗinka na banki ba, kana jiran wane lokaci ne ya fi cancanta ka shiga kasuwa. Idan har kana da tsari na dollar cost averaging, zai kasance ko da yaushe lokaci ne na shiga kasuwa. Sannan kuma insha Allah idan ka shiga, zuwa wani lokacin zaka ga ka fita daga riba. Sannan kuma abin da nake so in ƙara mana haske da shi shine, idan har kana amfani da dollar cost averaging kuma kana so kai holding ne for the long term, to ya kamata ka ɗauki tsari na staking, abin da ake kira staking, wato idan ka sai coin ɗin ka yi staking ɗinta, saboda duk da tana ajiye amma me za ta dinga ƙaruwa da kanta, saboda lokaci zuwa lokaci za a ɗan dinga baka reward na wannan staking ɗin naka da kake yi. Domin masu buƙatar kamar yadda ake staking, za su iya zuwa ɓangaren dashboard na earning a can Binance. Idan da shi suke amfani, za ku ga akwai damammaki da yawa na staking, wanda kuma na gaba ma zan yi ƙoƙari shi ma in video na musamman akan staking da yadda ake samun staking reward da komai da komai dai da ya kamata mu sani akan staking. To amfani na gaba da dollar cost averaging shine shi ba ruwansa da expert ko kuma newbie. Ko yau ka fara harkar cryptocurrency, za ka iya yin dollar cost averaging ko kuma ka fitar da ribar ka. Sannan ko ka kasance kamar expert a harkar trading, dollar cost averaging shi ma zai ma amfani. Don haka shi dollar cost averaging ba babba ba yaro a amfani da shi. To bayan sanin alfanun da tsarin da dollar cost averaging ke da shi, bara mu yi wani ɗan ƙaramin lissafi a nan. Lissafin kuwa shine, a misali mu ɗauki sunan wata coin da muka samu, shine Dcoin. Wannan coin ɗin na ƙirƙiri suna ne na sa mata domin wannan ɗan ƙaramin lissafin da za mu yi. Mu ɗauka a misali sai kai kana so ka yi dollar cost averaging. Wannan zai ɗan bamu dama ne ya kasance mun ɗan fuskanci menene dollar cost averaging a faɗaɗe, mu faɗaɗa abin. Yanzu mu ɗauki nan watanni su ne ka investing ɗin $2, jarinka shine $2. Duk wata ka yi alƙawarin za ka yi investing ɗin $2 a wannan coin ɗin, wato Dcoin. To a watan, ga watannin nan, kaga January 1, February 2, har zuwa July, kaga wata 7 kenan. To kowane wata ka yi investing ɗin $2 bayan ka samu albashi, mu ɗauki kamar 30 ga wata, sai ka investing ɗin Dcoin. To a watan January da ka investing, a lokacin farashin Dcoin kowane ƙwaya ɗaya ana baka shi ne akan $1 a lokacin da ka investing, saboda kusan farashin tashi yake yana sauka. To sai kai ɗauki wannan $2n naka, sai ka je ka siyo Dcoin. Kaga da wannan dala 2 naka, tunda $1 ne farashin ta a lokacin, za a baka Dcoin guda biyu. Gashi nan ka samu adadin ƙwaya biyu kenan. To mu je, kana da guda biyu. A watan Fabrairu da ya zagayo, 30 ga wata, sai kasuwar ta je dip sosai, ya kasance wannan coin ɗin ta Dcoin ta lose kusan kashi 70 cikin 100 na value ɗinta, wato darajarta. To kaga zai kasance farashi ya sauko ya zo kusan 0.3 kenan, daga $1 ta da 0.3. To a wannan lokacin idan ka ɗauki the same amount na jarin naka, $2 na watan February, ka je ka siya, za a baka 6.7 ne na adadin wannan Dcoin ɗin. Kaga a watan January ƙwaya biyu ka samu, amma a wannan watan ka samu 6.7. To haka a watan Maris idan ya zagayo, sai ka ƙara gani an ƙara shiga wani mahaukacin dip ɗin again, wanda har da kai 0.2. Kaga kenan a wannan lokacin wannan dai $2 ɗin taka za ka iya investing ɗinta, kuma a wannan lokacin shi kuma za ka samu guda 10 na Dcoin. To haka a watan Afrilu sai kasuwar ta sake yin dip. Kaga kasuwa fa ƙasa take ta yi, ƙasa take ta yi, kana ganin kamar kana losing. To amma me, sai ka ci gaba da investing ba tare da ka yi kawo emotion ɗinka into consideration ba. To a wannan lokacin da ta dawo a April, da ta dawo 0.1, kaga ta lose kusan 90% ɗinta idan kai la'akari da farashin ta a watan Janairu. To amma sai ka sake kwasarta akan, kaga a yanzu akan 0.1, kaga yanzu dala biyun ka za ta sai ma ƙwaya 20 kenan. To a watan May sai ka sake siya, aka baka 6.7. Kaga yanzu ta tashi daga 0.1 ta dawo 0.3. Kaga yanzu kasuwa sama take. To a watan June kuma sai ta dawo farashin ta yadda take a January a $1. Kaga a watan June $2 ɗinka kenan za ta sai ma ƙwaya biyu. To a watan July sai ta wuce ma farashin ta, sai ta samu wani all time high ɗin. Kaga kenan a watan July sai ta kai 1.2 a misali. To da kai investing, to yanzu sai ka samu ƙasa, sai kai da kai investing ɗin $2 sai ka samu ƙasa da 2 ɗin ma. Kaga yanzu da ta kai 1.2, kaga yanzu bai ka samu 1.7 ba. To amma idan ka ƙirga gaba ɗaya ita Dcoin adadin wacce kake siya tun daga kan watan Janairu har zuwa July na wata 7 nan, tsawon wanda ka dinga saya kana holding, idan ka haɗa gaba ɗaya zai baka a wata 7 kana da adadin guda 49.2. To kana da wannan. To idan ka lissafa dala biyu duk wata, ka kashe dala biyu a tsawon wata 7, kaga kenan ka kashe, abin da ka kashe shine dala 14 a tsawon wannan watannin na guda 7 ɗin nan. To a misali sai ka tashi siyarwa a watan wannan a ƙarshe, da ka tashi siyarwa sai za ka sayar akan $1.2 ne. Sanda ka ga farashi ya sama, sai ka ce bari ka sayar ka ga ribar da ka samu a tsawon wannan wata 7. To a misali idan ka sayar akan wannan 1.2 ɗin, $1.2 ɗin, kaga zai kasance ita adadin a misali 49.2 ɗinka times 1.2 za ta baka $59.04 ne akan abin da za ka sayar. To a misali idan kaga ka samu wannan 59.04 ɗin, to idan kuma za ka cire asalin jarin da ka sa, kaga jarin $14 ka sa, kaga kenan kana da profit na $45. To kaga zai kasance idan har zaka ɗauki tsarin wannan DCA, wato dollar cost averaging, zai kasance kana da $45 ne. To akasin a misali ka ce sai ka jira the perfect time kafin ka siya. Idan ka ce sai ka jira the perfect time, maybe mu ɗauki a misali ka je ka siyo ta, sai ka sai ta gaba ɗaya wannan $14 ɗin akan 0.3. Idan ka sai ta akan 0.3, kaga ka siya ta ƙasa a ƙasa, amma me, sai ka siyar da ka siya akan 0.3 per wannan 0.3. To idan ka tashi siyarwa kuma ka sayar akan 1 point, akan wannan farashin na 1.2 ɗin nan, to aƙalla duk da ka sai ta a ƙasa ne sosai, to amma duk da haka ribar da zaka samu ita ce $42.28. Kaga kenan ribar da ka samu a idan ka sai ta akan farashin 0.3 har yanzu ba ma ta kai ribar da ka samu a dollar cost averaging ba. Duk da dollar cost averaging ka siya ne sanda kasuwa take ta dip, take ta dip, take ta dip, wanda har ta zo ta farfaɗo kaɗan, amma me, kuɗin da ka samu ya fi kuɗin da ka samu sanda kasuwa tana dip ta faɗi da 70%. To haka zalika idan muka kwatanta a nan wajen shi kuma sanda kasuwa maybe ta faɗi da 80%, kaga tana 0.2, sai ka je ka siya wannan ka siya. To a nan wajen idan ka siya a 0.2 za ka samu kusan adadin guda 84 ne, wanda a nan wajen kawai za ka iya cewa Za ka iya tashi da profit ɗin da ya wuce na dollar cost averaging ɗinka, wato $70. Wanda shi kuma samun farashin nan, samun ka saya a wannan farashin ba ƙaramin tashin hankali bane ba, saboda abin da yake faruwa shine yawanci muna emotion ɗinmu yana guiding ɗinmu ne a kasuwa, inda zai kasance sanda kaga kasuwa ta yi dip sosai, zaka zata maybe ba wani hope akan kasuwar. Duk wasu ma a lokacin za su yi tunanin kawai su yi duk wasu kuɗaɗen su converting ɗinsu su fita daga kasuwa. To yayin da wasu suke fita, ba ƙaramin mai dabara bane ba yake ƙoƙarin ya siya a irin wannan farashin. To don haka mafi a'ala, musamman ga idan ba kai ƙwararre bane ba a wannan kasuwanci na cryptocurrency, ya kasance ka yi amfani da dollar cost averaging wajen kasuwancinka. Duk da dai kusan amfani da DCA mun san cewa yana da matuƙar muhimmanci, ta yadda a misali zaka daina kamar tarabbabin kamar yaushe ya kamata ka sayi kamar coin na adadin sanda ya kamata ka siya. To amma kuma akwai lokacin da zaka iya zuwa ka tarar DCA ɗinka maybe ka zo kuma bai baka riba kamar yadda kake tunani ba. To duk da dai kusan gaskiya shi main goal na DCA ya kasance a misali wani emotion ɗinka na kasuwanci, wanda a misali ka dinga siya a sama, sannan sanda kasuwa ta yi ƙasa ka je ka siyar da kamar sauƙi, ya kasance ko da yaushe kai asara. To in dai kana asara a kasuwancin na cryptocurrency, zai fi kyau ka implementing ɗin wannan tsarin na dollar cost averaging, wanda idan ka implementing ɗinsa, insha Allahu zai taimaka maka na yadda za ka rage asarori sosai, na yadda duk wani trade da ka shiga, kafin ka fita zai kasance baka fita ba har sai da riba, in dai ba wai kasuwar bace ba gaba ɗaya ta wannan a rug pull ko kuma dai wani abin ya faru ta yi kamar ta mutu kasuwar gaba ɗaya. Wannan shi yasa yake da kyau idan za ka yi amfani da tsarin dollar cost averaging. A nan wajen nake so in magana akai shine ya kasance ka samu coin mai inganci wanda ka tabbatar da sahihancin ta, ka san cewa kawai is a matter of time kafin ta tashi. To idan har ka tabbatar da haka, za ka iya zuwa ka dinga siya da wannan tsarin na dollar cost averaging, wanda zai taimaka ma ya kasance kuɗinka baka zaunar da shi idle ba, ba tare da yana kama wani abu ba. Ka yi invested ɗinsa kuma zuwa wani lokacin kaga ka samu profit. Shi dollar cost averaging, inda za ka yi amfani da wannan tsarin na dollar cost averaging, zai kasance a trade ɗinka idan za ka trade guda 10, to kusan guda tara zai kasance kana cikin profit. Ko ma in ce gaba ɗaya zai iya kasancewa kana cikin profit, in dai ba wai wani abun ne ya sa a misali ka sayar a faɗuwa ba. In dai har za ka siyar, akwai sanda ma shi dollar cost averaging ɗin za ka ga a misali kasuwa tana sama, a misali za ka siya, kuma za ka iya zuwa daga ƙarshe dai ka tashi ka siyar sanda take ƙasa, amma kuma duk da haka ka realizing ɗin profit ɗinka. Ya danganta da spread ɗin da kamar lokacin da ka ɗauka kana wannan dollar cost averaging ɗin. Maybe idan a wata 7 ba zai baka ribar da ka yi imagining ba, to idan ka kai shekara ɗaya, duk da maybe farashin bai kai sanda ka siya na can farko ba, to zai kasance duk da haka kana cikin kamar riba ne. A ƙarshen taƙaicewa dai, shi tsarin kamar dollar cost averaging, idan har za ka yi amfani da shi, to kusan abu ne ɗan lokaci, saboda zai ɗauki lokaci, ba wai trade bane ba na short term, kusan zai ɗauki ɗan long term haka. Amma me ya danganta ma da yanda ka yi spreading ɗin lokutanka. Za ka iya ɗauka ka yi kamar dollar cost averaging na tsawon kamar sati sati sati, duk sati ka je ka investing, duk sati ka investing. Za ka iya dollar cost averaging na ƙaramin lokaci, maybe ka ce wata kamar ɗaya, wata 2, wata 3, da ƙarshe kuma ka realizing ɗin profit ɗinka. Sannan za ka iya ɗaukan sa for the long term, ya danganta da yanda ka tafi da tsarinka. To amma zan so a ce dai a comment ɗinku in ga me kuka fuskanta da wannan dollar cost averaging ɗin, sannan kuma da tambayoyinku su za su sa mu ƙara shiga deep a wannan tsarin na dollar cost averaging, wanda za mu je mu ɗauko kamar real market data na wani token ɗin haka, sai mu breakdown ɗinta a tsari na dollar cost averaging, mu ga da a ce a tsawon kamar lokaci kaza ka dinga dollar cost averaging har zuwa kamar lokaci kaza, da nawa ya kamata ka samu. To kusan wannan duk abubuwan da ya kamata mu dinga yi ne, amma idan har irin wannan videos ɗin kana so mu dinga sa su, to zai yi kyau mu ga comment ɗinka.
Sannan kuma kai ƙoƙari ka subscribe. Sannan a ƙarshe ina sanar da mu cewa ina da channel a Telegram wanda nake koyar da trading na cryptocurrency da sauransu, wanda za ka iya duba description ɗin domin ka shiga channel ɗin. Duk wani update da wani video da muka saka, zai kasance kana ɗaya daga cikin wanda za su fara gani. Sannan shi ma anan bayan ka subscribe, sai ka danna ƙararrawa, duk zai ƙara baka wani chance ne wanda za ka ga bidiyon da muka yi akan trading a kan lokaci. To, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.